Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan kayayyaki da kuke gani, fulawa buhu 8 da sauran kayayyaki, mun samu rahoto daga unguwar Zawaciki akan cewa an ga ana shiga da kaya wani gida kuma ana fita da su ana siyarwa, amma suna zargin na sata ne. Bayan samun wannan rahoto, tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Fanshekara, wato SP Suleiman Ibrahim, ya ba su kuɗi akan cewa su je wannan gida su yi ƙoƙarin siyan wannan fulawa su tabbatar da cewa ko akwai a wannan gida. Wanda Allah ya ba mu nasara, bayan mun je aka tabbatar da hakan, aka kwaso waɗannan kaya. Bincike sai nuna mana cewa wannan kaya an same su akan cewa ɗan Adaidaita Sahu ne ya kai musu ajiya, wanda mun je mun kamo ɗan Adaidaita Sahun, ya tabbatar mana da cewa kayan an sa masa ne zai kai wani wuri, ya yi kwana da su, ya sace, ya zo ya ɓoye. Wanda alhamdulillah muka je inda aka ce za a kai kayan, muka yi ƙoƙari muka nemo wanda ya sa kayan Adaidaita Sahu, wanda gashi za ku ji daga bakinsa me ya faru. Me sunanka?
Sunana Abubakar Abdullahi Alhassan.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 24.
Wannan kayan nawaye?
Kayana ne.
To ya aka yi?
Na tsiro mai da singa akan zai kawo mun kankare nan biyu ke side. To da muka duba hanya sai na ga yana tsaya, sai na mai magana akan cewa ya ga ya tsaya, sai kama dariya. To bayan mun zo ka buga sai na nemi mai rasa, sai na ƙara sunan kankare haka ina duba ko Allah ya sa in gashi, na ga ban gashi ba. Na je shago na tambaya an zo da kaya, aka ce ba zo ba. Sai na kuma dawowa nan ka buga, sai na wuce kasuwa. Na ji kasuwa tarar ko ya koma da kayan can, bai koma ba. To shine na koma gida ina ta'adda. To washe gari da safe ina zaune a shago sai na 'yan sanda sun zo daga nan Fanshekara, sun ce min ni ne mai kaya. Nace ni ne mai kaya. Suka ce to insha Allah kaya na an samu a nan Fanshekara, saboda haka in zo mu je. Na to da receipt na, aka zo na kawo nan Fanshekara division, aka duba receipt ɗin kayana ne. Suka ce to ma insha Allah, suka tabbatar ni ne mai kaya. Ne musu godiya, na ce Allah saka ya kai wannan kaya ga sun dawo hannuna. Na gode wa hukumar 'yan sandan Kano gaba ɗaya da ta taimaka wajen samun wannan kayan. Na gode, na gode.
To alhamdulillah, shi ma wanda ya yi kwana da wannan kayan ya sace su, dan Adaidaita Sahun, za ku ji shi ku ji ya aka yi. Me sunanka?
Eh, suna na Sadiq Usaini.
Shekarunka nawa?
Nan shekara 20.
A wane unguwa kake?
Zuwa ciki.
Ya aka yi?
Eh, ni ne aka ɗora min kaya, sai na tafi da kaya na kai gidan yayata na ajiye. Da na tafi da kaya na kai gidan yayata na ajiye, shi ne aka bincike, 'yan sanda suka zo suka tafi da ni.
To hakan daidai ne?
A hakan ba daidai ba ne.
To me shawarar ka ga matasa irin ku marasa zuciya, wanda in a ɗora musu kaya, musamman masu ababen hawa, suke sace shi su gudu da shi su ɓoye?
Eh, gaskiya matasa ina jan hankali, wannan ba abun yi ba ne, ta Allah da Annabi mu daina irin wannan abu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, tuni yanzu mun kammala bincike kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin wato a ba mai kaya kayansa. Haka zalika muna jan hankali al'umma akan cewa su kula da ɗora kaya akan mota ko a dai sau, suna barin su su tafi a baya ko a gaba, za su iya guduwa da shi. Allah ya kiyaye.